Kira ne muke da babban murya zuwa ga ƙungiyoyi na Association Islamic na Nijar da shugabannin ƙasar Nijar gaba ɗaya a duk inda suke. Ƙasar Nijar da sauran ƙasashen musulmi muna fuskantar ambaliya ta ruwan sama, wanda a yanzu za mu iya cewa ya rusa gidaje da dama na bayin Allah. Wannan ruwa ya cinye gonakai da yawa na bayin Allah. Wannan ruwa ya tare hanyoyin kawo abinci na ƙasa da sauran sufuri na shiga da huta na ƙasa, wanda ƙwarai da gaske wannan ma'ana jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma idan Allah ya jarabci mutane ko al'umma ko ƙasa, yana buƙatar wannan al'umma ne su koma gare shi, yana son wannan al'umma ne da alkhairi. Da aka kiran da muke a nan gurin yawa, ku duba ku gani yadda fotuna da bidiyo yake yawo, yanda ruwa yake rusa gidajen wasu. Wallahi akwai da yawa da gaske ana bada labari wanda gidaje ne kusan unguwa ɗaya duk sai dai cinye unguwar kaf gaba ɗaya. Akwai wanda ana ba mu labarin wani yake sama da gona 100 ne ya cinye, wani ya noma abincinsa, abin da yake hararai nan da wata ɗaya biyu ya shuke, ya girbe, ya gyara kayansa, ya ci abincin, ruwa ya cinye shi. Wani hanyar da yake bi su tafi kasuwa, ruwa ya tare, babu kasuwa. Wani gidan da yake haya ne yake, amma ruwa ya cinye gidan, ya fito yanzu shi ba ga mazauni ba, shi ba ga abinci ba. So wannan abin ya zama jarabawa ga al'umma, ya zama fitina, ya zama ibtila. Da haka idan Allah ya jarabci al'umma da ibtila na ruwa ko ambaliyar ruwa, abin da ya kamata shine a koma zuwa gare shi. Abin da ya kamata a gare mu shine mu koma a yi kanutu. Da haka muna kira ga shugabannin ƙasar Nijar da Najeriya da duk waɗanda suke jin Hausa akan cewa ko ga duk waɗanda suka samu irin wannan jarabawa ta ambaliyar ruwa, shine a kirawo Association Islamic da maluma a zauna a yi sanarwar kanutu a dukkanin masallatai mu na Juma'a da mimbari da dukkanin nafiloli da za mu riƙa yi. Ba dan kuma saboda wannan ruwa fi sabilillahi ya rusa gidajen wasu. Idan kai malami ne kana cikin gidaje na hikima, gida mai alfarma, wallahi wani nan gidan ya gidansa ya rushe. Idan ku shugabanni ne kuna cikin gidaje na alhurma, kuna bin tituna na alhurma, wallahi akwai wanda unguwar ruwa ya cinye su. Idan ku shugabanni ne kuna cikin ni'ima da ƙoshin lafiya, to wasu suna nan gonakansu ruwa ya cinye. Da haka ku duba talakawa, mu duba na ƙasa da mu, mu tashi gaba ɗaya mu roƙa Allah subhanahu wataala cewa Allah, ruwan nan ya kasance, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ka ɗauke mana. Wanda akwai addu'a wanda Annabi ya faɗa yake cewa idan aka samu mafi yawan ruwa ko ambaliyar ruwa, ga addu'a nan kamar haka da ake karantawa. Ita ce: Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. In ka tsaya da gurin yayi. Idan ka kara kuma Allahumma ala zirabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar, wannan shi ma ana karawa Allahumma ala zirabi wa butunil awdiyati wa ainihin manabiti shajar. Wannan ita ce addu'a. Amma wanda ya kamata mu yawaita sauka shine Allahumma hawalaina wala alaina. In ka ga dama ka kara Allahumma ala al-akami wa zirabi wa butunil awdiya wa manabiti shajar. Wannan ma ya tabbata a Hisnul Muslim, ana karanta da ruwa ambaliya. Da aka yawo mu ci gaba da yawaita cewa Allahumma hawalaina wala alaina, da kuma yin kanutu akan wannan ambaliya ta ruwa, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da sauƙi. Wannan sako ka tura shi zuwa ga sauran group, TikTok ne, ina ne, dan sako ya sai inda muke buƙata insha Allah. Wassalamu alaikum.